Wane ne a nan? Kai ne wa? Eh? Waye kai? Ali, daga ina ka zo? Eh? Turo ku? Waye turo ku? Waye turo ku? Eh? Wata mace? To me dalilin da sa ku shiga jikinta? Ku raba ta da kowa, ku raba ta da aure. Ko? Wato mai gidanta ma da suka rabu da ita sanadiyar haka ne ko? Ku ne kuka raba ta da shi saboda mugunta? To yau ni kuma zan raba ku da ita. Kun ji ko ba ku ji ba? Kun taɓa jin wannan bala'i? Kun taɓa ji? To ina so ku bar jikinta. Ku nawa ne? Eh, nace ku nawa ne a jikinta? Ku uku ne? To ina so maza maza dukkan ku ku fita. Za ku dawo? In kun fita ba za ku dawo ba? To wallahi in kuka dawo za ku san abin da zai faru da ku. Kun ji ko? Ku fita ga baki ɗayan ku, ku bata ta zama aurenta. Kun ji ko?
To.
Ya ma'shar jinni wal insi
To ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai suna Mai Ɓareta TV daga wannan ƙasa ta Najeriya, daga wannan gari namu na Kaduna, don ci gaba da faɗakar da al'umma akan abin da ya shafi addini. To kamar yadda kuke gani, wannan baiwar Allah kusan aljanu guda uku ne azzalumai suka hana ta zama gidan mijinta. Wallahi daga ta yi aure sai ta fita, daga ta yi aure sai ta fita, amma cikin ikon Allah da isar Allah ana haɗa mu da ita muka yi mata aiki kuma Allah ya raba ta da wannan. Yanzu haka tana zaune a ainihin a gidan mijinta. Da sihiri da aljanu gaskiya ne. Na ga wani bawan Allah ya zo yana ƙoƙari a social media ya ƙaryata maganan aljanu da maganan sihiri. To insha Allahu aljanu sai sun kama shi tunda yana ƙaryata babu su. To za su kama shi, in sun kama shi sai a ɗauko shi sai a kawo shi wajen mu sai mu mai magani. Ai aljani gaskiya ne. Manzo Allah ya cire aljani a jikin ɗan adam kuma ya tabbatar da aljani na shiga jikin ɗan adam. Amma sai ga mutum da ɗan guntun ilimin shi sai ya zo yana kora abin da Allah ya tabbatar. Kai hatta sihiri akwai waɗanda suna inkarin sihiri. Kuma Allah ya tabbatar mana a Ƙur'ani akwai sihiri. Wata ba'u ma ta da shayadinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin na shayadin kafaru, sai ce yu'allimuna nasa sihira. Allah ya ce shaidanu su suke koya wa mutane menene sihiri. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Ba za su koya ma kowa ba sai sun ce mai mu fitina ne fa, kafirai ne, kaka kafirce ma Allah. To amma duk da waɗannan ayoyi ake samun waɗansu masu zuciyar Yahudawa su rinka kangarewa da ainihin maganar sihiri. Ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an mai sihiri. Labidu ibn al-A'sam ya ma manzo Allah sihiri, ya ɗauki gashin kansa da hujar dabino da kum ɗin Annabi aka je aka jefa a cikin rijiya. To saboda haka ƴan uwa, abubuwa guda uku duk wanda baya kula da su wallahi mahaukaci ne, bai da hankali. Na farko addininka, na biyu kuma shine ainihin wurin neman abincinka, na uku lafiyar jikinka. Akwai abubuwa da dama da suke faruwa da mutane su ta neman magani amma ba su tunanin sihiri ba ne. Ana yin sihiri yanzu, wani zamani ne ya zo yadda ake modernizing ɗin abubuwa haka ake modernizing ɗin sihiri. Yanzu misali malam yana cewa a cikin littafinsa Ibtalus Sihiri, sunan littafin Ibtalus Sihiri, ga abin da yake ta ya ce daga cikin abubuwa na sihiri akwai sihirin rijili, akwai sihirin da ake yi a ƙafa, ciwon ƙafa ba gaira ba dalili, a yi ta neman magani ya ƙi warkewa. Sannan akwai sihirul fakhazi, akwai ainihin sihiri na ainihin cinya, kaga cinyar mutum ta kumbura ko tana ciwo ko ya kasa ainihin takawa. Sannan malam ya ce akwai sihirul zahari, akwai sihiri da ake yi na baya, ka ji bayan ka na riƙewa, kai ta shan maganin basir kana tunanin baya ne, ko kai ta shan maganin ƙoda kana tunanin baya ne, ciwon baya ne. Sai ya ce akwai sihirul ama, sihiri na makanta. Wallahi tallahi akwai wani yaro da zai kai kamar shekara 4 ko 5 yanzu, wallahi al'azim sai da ya kusan kwana nawa baya gani. Kuma ko yanzu akwai wani mugun aljani yana nan a arewa nan, sunan shi Peter. Idan ya shiga jikin mace makantar mata da idanu yake. To ana yin sihiri da makanta, haka kawai idan kai daina gani, a makantar da kai, akwai na sihiri. Sannan akwai sihiru sinni, akwai sihiri na haƙori, kai ta ciwon haƙori, kai ta magani, kai ta magani, amma sihiri ne, mutane ba su sani ba. Sannan akwai sihirul uzni, akwai sihiri da ake yi na ciwon kunne, ciwon kai ta kunne, kunnen kai ta ciwo, ko kuma a'a kamar ka ji ka kurmance tsawon kwanaki kaga baka jin magana. Na san ku ƴan uwana masu sauraro na akwai wanda ya taɓa ganin irin wannan matsalar, kaga mutum ya daina magana kwata-kwata sai bayan kwana 2. Kai ko irin masu yan secret society ɗin masu shan jini, in sun sace mutum an dawo da shi ai baya magana. To me aka yi mai? Bai zaka je baya magana sannan baya ji. Me aka yi mai? Sihiri ne ai, domin suna amfani da iska ne kar ya magana ya faɗi abin da aka yi mai da inda aka yi mai. To akwai na makanta ma wanda mutum yake makancewa. Akwai sihirul izam, Me ma'anar sihiri? Shine sihirin ƙasusuwan jiki. Ka ji gabanka ko ina da ƙasusuwanka suna maka zafi, kai ta shan maganin sanyi. Wasu su ce maka sanyi ne, kai ta shan maganin sanyi amma shiru. Sannan akwai sihirin nafasi, shine sihirin numfashi. Ka ji numfashinka na nema ya ɗauke, sai kai tunanin kamar ainihin asma ce, kuma ba asma ba ne, ana jifa da shi. Malai ce akwai sihirul yadi, akwai sihiri da ake na hannu, za ga ɗan kankara ya kama ka, kana tunanin ɗan kankara ne, a'a, sihiri ne. A ƙarshe suka ce sai an yanke hannun, ayi ayi ya warke, ki warkewa. To saboda haka wannan cibiya tamu, lallai ilalla duk abin da ke damun ku na matsala ɓangaren abin da ya shafi iska da sihiri, har ma da waɗansu abubuwa, insha Allahu rabbi, waɗanda ba mu ambato ba, in kun nemi wannan cibiya tamu, insha Allah za ku samu mafita. Wannan lambar da muke karantawa ita ce za ku ganta kuma a jikin ainihin YouTube channel ɗinmu. In dai ba ita kuka gani ba, kada ku kira, domin akwai masu ɗaukan nan karatun ɗan mutum sai su cire namban sai su sa nasu. To in dai ba namban aka gani ba, kada ku kira. Akwai masu mana complain, haka yana yawan faruwa. Ga ta nan 081 63 37 69 66, ita ce ga ta nan a cikin YouTube channel ɗinmu, 081 63 37 69 66. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.